Jama'an Allah, jama'an ƙwarai, ina cewa bayani ne kun ganni ba. Kai, kai, kai. Ko duniya. Munafiki bai ji daɗin rayuwa ba, na rantse muku da Allah. Ina yi bidiyon nan saboda munafukai ne. Kuma wayanda ina yi da su da kai wanda ya tsarguma da shi nan na yi. Shi yasa kun gani ba a Najeriya ba mu taɓa ci gaba ba. Kun ga maganan ta'addancin da ana yi a Najeriya nan ba, munafiki ne na ƙara shi, saboda na kusa da kai ne ana yi amfani a ɗauka ka. Da na kusa da gwamnati ne ana yi amfani a ɗiba mu. Baka sanin wane ne ba kuma yana na gindin ka, shine zai kashe ka. An taɓa shiga gida ba tare da ɗan izinin ɗan gida ba. Mutanen munafunci ya muna katutu a gindi, ba mu iya ba sai mun yi munafunci. Mu wasu mu ba mu ji daɗi ne kawai wasu na zaman lafiya ba, ba mu so shi ba. Ni kuma kun ga nan ni ba munafuka ne ba, wanda ya yi aikin munafunci bai yi shi dini ba. Ina yi da wanda ya kun ga ba wai mini laifi ne ba fa, amma kawai na duba na gani ne kawai abun da yana hana ƙasar mu nan ci gaba ba, munafiki. Munafiki, saboda ina tare da kai ban so kai kana tare da wani ba. Sannan ta yane na ma ƙasar mu za ta samu zaman lafiya, ni ban samu kuɗi ba, wasu na nan suna samu, to duk ta taru ta watse mana abin da wasu suna so kenan. Don Allah, don Annabi mu yi a hankali, mu dinga haɗa da addu'a. Wallahi tallahi mu dinga haɗa da addu'a. Eh, kun ga laqad ja'akum suna ma kusa da kai ma baka sani ba, dinga musu tofi. Dinga musu tofi, na rantse da Allah ina cewa wani bayani ne ku da kun sani. Saboda shi munafiki a gindin ka ne yake. Yawwa. Allah ya kawo muna zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma mutanen da na ji an sake su, Allah ƙara sako mana su. Ni yanzu ba damuwa na ya fi ƙarfin ma mutanen Najeriya, saboda haka kowa na ansa sunan uban shi ne. Magana Allah, maganan gaskiya. Saboda haka zan yi haƙuri ne. Allah ya ƙara sakar mana da mutane, Allah kawo muna zaman lafiya. Allah ya haɗa wayanda suna kawo mana bala'in nan da bambamin da ba za su iya kashe shi ba. Jama'a Allah, jama'a ƙwarai, barka da juma'a, kun gani ba. Na ce wani bayani.